Abu na gaba shine dangane da abin da ake ta nanatawa. Muna ta nanatawa a mumbara, har ma majalisar malamai ta Kano ta ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna jiya ta aika dukkan masallatai cewa kowane liman ya jawo hankalin mutane cewa wanda ba su yi ƙuri'a ba su je su yi ƙuri'a. Kuma wanda suka yi fushi cewa ba a yi abin da ake so ba, shi yasa suka yaga nasu, to su yi haƙuri, su ji tsoron Allah, su je su yi, domin gaba ta fi baya yawa. Wahalar da ta wuce ta wuce, babban musiba ita ce me zai zo a gaba. Duk wahalar da aka sha an wuce, to amma me kai wa tanadin ‘'ya'yanka da jikokinka? Naka ba magana ba ce ba ni ban ji daɗi ba, ni wanda na zaɓa bai mun abin da ya dace ya mun ba, ni ai duk iri ɗaya ne, kowa ma ya zo. A'a, musulunci bai ce mana haka ba. Musulunci abin da ya ce da baƙi gara baƙi ƙirin. Akwai akhaffu dararai, akwai wanda ya fi, ko da dukkansu lalatattu ne, amma akwai lalatar da tafi girma, akwai ƙaramar lalata. To musulunci sai ce ka fita ka zaɓi ƙaramar lalata, lada ne, Allah zai baka lada. Maɓarnata biyu, wannan babban maɓarnaci ne azzalumi, ko da da kaso 1 cikin 100 ya fi wancan ɓarnan, in ka je ka zaɓi wanda yake ƙasa da shi da 1% kawai, to ka yi abin da addini ya ce. Domin duk abin da ba za a same shi gabaki ɗaya ba, malamai suka ce ba a barinsa gabaki ɗaya. In dukkan su ka duba ka ji duk ruɓaɓɓe ne, sai ka duba wanne ne ruɓarsa ta fi ruɓa, to sai ka zaɓi mai dama-damar ruɓaɓɓe, sai zama kai kusanci ne ga Allah, kuma Allah ya san zuciyarka cewa ba ka zaɓe shi ba, bi ma'ana he is perfect da zai iya abin da ya dace, ka da zaɓe shi ne a bisa dama-dama. To wannan ƙa'ida ce ta addini wanda duk malamai suka mun faɗa a nan. Imamul Haramain a cikin Iyadu ya ce ko kafirai duka aka tsayar, ya ce dole ne musulmi ya fita ya zaɓi kafiri mai ɗan dama-dama. In fasikai duka aka tsayar, wajibi ne musulmi ya fita ya zaɓi fasiki mai ɗan dama-dama. Ballantana wannan a nazarar ka ce, a tunaninka, wai in ma tunanin haka, ballantana kuma ba za a rasa mutanen kirki ba a duk zaɓe biyar da za ka yi, na shugaban ƙasa, na gafna, na sanata, na ref, na ɗan majalisar jiha. A cikin waɗannan biyar ɗin ba za a rasa mutumin kirki ba, ko yaya, wanda ɓarnarsa ba ta fito fili ba, sai ka je ka zaɓe shi. Kuma ka je ka zaɓe shi saboda nagartarsa ba don jam'iyyarsa ba. Ka je ka zaɓe shi saboda nagartarsa ba don wane ne ya tsayar da shi ba. Ka je ka zaɓe shi saboda nagartarsa ba don yana tare da wane ba. Za ka zaɓa tsakaninka da Allah, baka kalli hagunka ba, baka kalli damanka ba, baka kalli gabanka ba ko bayanka, ka kalli Allah ka yi zaɓen, to sai zama zaɓenka kusanci ne ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kuma ba hanyar da za a yi zaɓe sai da wannan kati. Sannan shi kansa katin nan, ko ba a yi zaɓe ba, alƙaluman da suke nuna jiha kaza, local government kaza ta yi rijista, su kansu amfani ne za su amfanar da mu. Alƙaluma kawai, a ce a Kano muna da ƙuri'a miliyan 10, to kowa sai ya saurara. Katsina suna da miliyan kaza, Barna suna da miliyan kaza, kaza da kaza suna da miliyan kaza. Wannan kaɗai ya isa duk wani rashin mutunci da shugaba zai yi, ya san in kuka ga dama akwai ranar da za ku fito ku masa hisabi, ku yi maganinsa. Mujarrad alƙaluman a ce kana da kaza. Duk wannan da kuka ga coci coci suna ta fita suna yi, alƙalumma suke so su haɗa domin su ba da tsoro. Tsoron ba na 2023 ba ne ba, har 2027. Wani ya ga alƙaluman ya ce kai, Najeriya ba za ta yi ba sai da Kiristoci. Shine kawai dalili. Barazanar kenan, propaganda ke. Alƙalumma suke nema, ba wai a fita ba kawai. To mu kuma za mu nemi alƙaluman, kuma za mu fita mu yi. Allah Maɗaukakin Sarki ka zaɓa mana mutanen kirki, ko da ba ma son su, ko da ba su muka zaɓa ba, in dai mutanen kirki ne masu amana, Allah ka shugabantar mana da su, ka ƙyale zaɓin mu, domin mun tunaninmu ga baki ɗaya bai fice goshinmu ba.
Kai ne alimul ghaibi wash shahada, kai ka san zukatan shugabannin, mu zahiri muke kallo. Haka duk wanda ka kalli zuciyarsa kaga mutumin kirki ne, ko muna son sa ko ba ma son sa, ko mun zaɓe shi ko ba mu zaɓe shi ba, ko ɗan yankin mu ne ko ba ɗan yankin mu ba, ko ɗan jam'iyyar mu ne ko ba ɗan jam'iyyar mu ba ne, ya Allah ka bashi mulkin mu shine alkhairi, zaɓin ka shine alkhairi a wajen mu, ba zaɓin mu. Ya zan jalali.